Abu na farko, kwanan nan gwamnatin tarayya ta ba da abinci tirela kusan kowace jiha 20. Akwai 'yan uwa da na tattauna da su, na an karar da su wani abu ɗazu da na tattauna da su kafin in zo karatun nan. Na ce bambancin ita wannan makarantar tamu, tana iya ƙoƙarinta ta yi adalci da ko ga mutumin da muka saba da shi ne, bisa ga ƙa'ida na wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu. Abinda mutane suke tsammani daga gurinmu kafin zaɓe, kowa ya san mawƙifinmu. Yanzu da muka zo, tsammani ake yi da aka shiga matsala a yadda suke gani ya kamata duk gudunmawar da za mu bayar wacce za a ƙara shiga matsalar ne. Yanzu da maganar zanga-zanga ya zo, mutum zira mutane mu ce to wallahi ku yadda sai kun yi a yamutsa ƙasar. Ba haka ban ɗazu na ga wani babban ɗan siyasa yana magana a BBC, yana cewa wai waɗanda suka ce da shi shugaban na yanzu na kai da wancan da ya wuce suna daga cikin wanda suka jagoranci zanga-zanga ko shekara ta nawa ne. Sai na ce to ai wannan ita ce illar da muke faɗa muku. Shi ma yana neman shugabancin, bai sani ba Allah zai iya jarraba shi ya bashi shugabancin wa ƙasar, kamar yadda su suka goyi bayan aka yi ma wani wa zanga-zangar. Yanzu da Allah ya jarrabe su da mulkin, ba sun gane abin bai da kyau ba? To in kun gane haka, to lokaci yayi da manyan ƙasar duk su haɗu, in wani na kan mulki, wace gudunmawa za a bashi don ƙasar ta tafi? Amma yadda ka zo ka tara mutane aka yi zanga-zanga, na rantse muku da Allah, duk wanda ya zo matsalar Najeriya yanzu abin da zai shine zai iya rage ta. Amma duk wanda ya ce muku zai iya gyara Najeriya, billahi lazi ba ɗan arewa ba, ko daga Saudiya aka ɗauko shi ba zai iya gyara ta ba. Ku daina yaudara kanku. Kuma shi ɗan siyasa in an zaɓe shi, haƙiƙanin shi bai fito maka sai in ya hau kanwa kan kujera. To akwai wasu matsaloli yanzu da suke tasowa wanda in ka kalle su kana iya fassara su har ɓangaranci na shiga ciki. Yanzu gwamnatin tarayya ta zo ta ɗauki shinkafa, ta ce kowace jiha ta ba da tirela 20. Tsakaninmu da Allah mu faɗi gaskiya, matsalar da ake ciki yanzu, shin wannan shugaban ne da ya hau babu matsalar aka samu matsalar, ko dama kafin ya hau akwai matsala? Eh, akwai ta. Wancan da ya tafi, daga ran da ya zo ya hau ya ci ya rufe muku boda, ana siyan shinkafa ba ta kai 10,000 mutum, daga ranar ya saka mutane bala'i. Yanzu idan wannan ya zo ya ce ba zai buɗe boda ba, a batta a rufe, waye ya fara cutar ku, wanda ya ƙi buɗewa ko wanda ya fara kullewa? Me yasa wanda ya fara kullewan ba ku yi ca a kan shi ba lokacin da shi yana kai? Ana kyautata mai zato ko? To shi kuma wannan saboda ba a kyautata mai zato, shi yasa aka ce a tashi a yamutsa ƙasar ko? Ai kaga mushkila. To sai yanzu a wannan karan muƙaddara cewa ba zai isa ba. Yanzu abin da wasu suke ta abin nan cewa shine a cire, a dawo da subsidy. Maganan subsidy yanzu laifin shugaban ƙasa ne kaɗai ko har da gwamnoninku suna da laifi? Da aka cire subsidy ɗin nan, suna benefiting da maganan subsidy nan ko ba sa yi? Faɗa min wani gwamna ne gwamnan jiha ku ya tashi ya miƙe ya ce bai yadda da cire subsidy nan ba, a dawo da shi. Na rantse da Allah ba a raba arzikin ƙasa sai da su. Kuma wallahi idan gwamnonin nan yau suka haɗu 30 da wani abu suka ce suna so sai an dawo da subsidin nan, billahi lazi gwamnatin tarayya za ta dawo da shi. Za ta dawo da shi ko ba za ta dawo da shi ba? To me yasa akan maganar subsidy kuke ganin laifin mutum ɗaya? Me yasa? To da ta zo ta ce ta kawo abinci, sai ka duba ka gani shi gwamnan jihar ku tirela nawa ya so ya raba mutane? Ita gwamnatin tarayya ta yi nata ku? To shi nawa ya ƙara da shi ya ce a baku? Kafin wannan baya ba sun an ba da biliyan 5-5 ba kowace jiha a sai abinci a baya? Shi nawa ya ƙara da nashi ya ce bari don a taimaki mutane a cire su daga cikin matsala? Shi wancan da ya tafi, don Allah lokacin da ya zo da akwai matsalar kafin ya tafi, ku faɗa mana tirela nawa ya siya ya aika wata jiha? Eh, nan wacce ake raba muku ma da azumi.
Zuwa suka yi suka ce ɓannan kuɗin mutane aka yi, suka dakatar da shi. Ba ka haka yi ba? To ya kamata mu dinga jin tsoron Allah. In mutum ya yi ba daidai ba, ba daidai ba ne, kowaye kuwa. In kuma an yi daidai, to mu muna goyon bayan wa? Bayan daidai. Khalas, shi kenan. A wannan ɓangaren gwamnatin tarayya ta iya ƙoƙarinta, ta abin da za ta yi. Kowa kuma ya tashi. Ba yadda za a yi mutum 10 suna da hannu akan matsala, sannan a zo a zare mutum tara a ce ba su da laifi, sannan mutum ɗaya shi yake dawa. Wallahi wannan tilka idan ismatun diza. Yanzu ɗaya daga cikin matsalar da shi Malam Usman ya sani, dalilin da yasa farashin kayayyaki hauhawa, akwai maganar dala. Yanzu maganar dalar nan da ake yi, control ɗinta matsala ne. Na daga ciki shine ita wannan gwamnatin kafin ta zo yanzu an siyar da, gwamnati za ta ɗauki crude oil, ɗanyen mai, ta siyar da shi waje, ta shigo da wa? Dala. To kafin ya zo an siyar da ɗanyen man na shekara 3. Ina za a samu dalar da za a shigo da ita? Eh, mu ba ruwanmu, duk wanda adalci ya zo kan shi za mu mai. Saboda haka wancan wanda kuka ba amana shekara 8, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin shi wannan ya zo ya cire subsidy na fetur, lala bai cire subsidy na kalanzir ba da gas. Me yasa ba tashi ba? Me yasa ba yi magana ba? Mu matsalar mu kenan, in gaskiya ta zo faɗar ta za mu ko kan waye. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah. In za a faɗi gaskiya, kan wanda duk ta kama ka faɗe ta kawai, kala shi kenan. Allah ya sa mu dace. Kuma ta da ƙura da kuke cewa wasu ke cewa za a yi, mu mun ce ku yi haƙuri, dan Annabi ya ce ai haƙuri ne. In mutum ya ga cewa shi ba zai haƙura ba, to shi kenan, ga ka ga su. Eh, ma ga yadda za a yi. Haka kawai ɗan zanga-zanga su fito su ce daga cikin condition ɗin zanga-zanga shine shugaban ƙasa ya sauka. Kuma ku kuna ganin abu ne mai sauƙi, wai kawai rana ɗaya ku fito ku ce shugaban ƙasa ya yi mai ya sauka. Yanzu ko can yadda ake ba da misali ake cewa an yi ƙoƙari, ku duba halin da take ciki yanzu cikin yamutsi, wanda ne hayatul maɗa ƙarshe mai zai faru a ƙasar ba wanda ya sani. Jiya na ba da misali na ce ba wanda ya san gaibin da yanzu idan kuka zo cewa a yi wannan, wanda duk za su zo su ci za su shiga gaba su ne jagororin abin. Shi wancan da ya tafi a baya ba su ba ne jagororin zanga-zanga cewa an cuce ku. Ai cewa suka yi in aka siyan muku da man fetur ya wuce ₦50 da taliya, lokacin ba kuka yake yi ba? Eh, ba kuka yake yi ba? Kuka yake. Aka zo shine ministan mai shekara 8, ba ministan mai har ya gama, shine ke matsayin ministan wa? Shine ke matsayin ministan ma. Da ya kuka ya ce in kuka sai mai ya wuce ₦50 an cuce ku, ya yi kuka. Shi kafin ya tafi nawa ya kai man? Eh? To amma fa kafin lokacin fa suna daga cikin wanda suka dinga jagorantar zanga-zanga cewa fa an cuci 'yan ƙasa fa. Kuka zo kuka amintu da su, kuka ce eh su za su gyara ƙasar, an lalata. Gyara ta suka yi ko ƙara lalata suka yi? To yanzu wanda za su zo su ce muku za su jagoranci abin, wani aminci kuke da shi cewa su ma ba ƙara mayar da ku ba za su yi in suka samu dama? Ba wannan amincin fa. Shine abin da ake jiye ma mutane tsoro. Yanayin da kake gani, kar a zo kuma a sake shiga ma yanayin da ya fi wanda ake ciki. Eh, Allah ya sa mu dace. Wannan mu shine saƙonmu wannan karan. Wadda na san magana ba za ta yi wasu daɗi ba, amma shekara 8 ɗin nan abubuwa na tafiya ba daidai ba, amma ka kowa ya zauna, ba wanda ya ce a tashi a yi zanga-zanga a yamata ƙasa. Shi yasa wasu ke fahimta cewa wannan abin ma kamar hadda wani ɓangaranci ya shiga. In ɗan yanki kaza ne yake shugabanci, to a zauna, ko yayi ba daidai ba daidai ne, amma in ɗan yanki kaza ne, to shikenan, abin da ma bai ba a tashi a yi mai a yamutsa ƙasa. Haka ake. Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar da yanzu na ga ana tattaunawa a kanta a social media akan abin da ya shafi refinery da Dangote ya gina. Na ga yana maganin cewa filin da kawai suka siya ya kai dala miliyan 100, filin kawai. Na ga yana maganin cewa lokacin da zai ɗauki Kuɗi ya saka a matsayin hannun jari a Najeriya, akwai abokin shi da ya ce masa kada ya ce yanzu ga abokin nan nashi yana masa gwalo, yana da na sani. To a nan ne daurin malamai zai zo. Dangote dai musulmi ne, kuma ɗan nan wa yankin ne, kuma mun sani cewa ɗaya daga cikin manufofin da ya sa ya kafa matatan man da ana ganin a Afirka babu kamata don ya taimaki mutane ne. To yanzu an gina matatar, a ba da damar yadda za a shigo da man da zai zamanto al'amara kuma ya zo ya zama wa ya zama ƙiƙiƙaƙa, ya zama matsala. Kuma kaga wannan abin ya shafi wasu mutane ne, inna ma gwamnatin tarayya tana da gudunmawa da za ta bayar wajen hallale matsalar nan. To wannan matsalar tana daga cikin waɗanda a matsayinsa na musulmi ɗan nan yankin, mu a matsayinmu na masu karantar da addini, ma dama abin da ya kafa wallahi zai taimaki al'umma. To ba yadda za a yanzu muna kallo matsala ta taso, wallahi mu zara mai ido. Za mu ci gaba da bayani a kanta gwargwadon abin da ya bayyana gare mu. Mu amfani ko bai same mu kai tsaye ba, in ya shafi wasu to mu amfani ne. Kalas, a ce ta tsayu yanzu, a ce saboda ita a samu adadi na mutane da ba su da aiki a ɗauke su aiki. Lala an taimaka ko ba a taimaka ba? Eh, na faɗa, na ce nan sanda rigiman Polaris Bank ta taso, mai Polaris Bank har yanzu ban taɓa kai ko waya ban taɓa yi da shi ba. Ya zo ya siyi banki, ku je ku bincika ku gani, bankunan duk da ka gani a arewa kaso 9.5 ba mu da alaƙa da su. Mutanen wasu yankuna ne suka zo suka kafa bankunan nan a nan. Eh, duk wanda ya san tsarin banki ya sani, kaso 9.5 na bankunan da kake gani a arewacin Najeriya duk yawansu ba bankunan mu ba ne, ko ɗaya ma babu. To sai ya zo ya siye Polaris Bank ɗin nan. Da ya siye Polaris Bank ɗin nan, sai lokaci ya kusa, sai kawai aka shirya makircin da bari a rusa bankin ta yadda lokacin da za a yi handing over ko da za a bashi bankin kango kawai za a bashi. Nan muka zo ana cewa Polaris Bank sun hana sallar Juma'a, an abubuwa su ko mutanen makasansa da san addini. Kawai aka zo aka ba da sanarwa, aka ce to duk mai account a Polaris Bank ya je ya cire. Ko mutane abin yayi tasiri. Da na zo na bincika na gane matsalar ba gaskiya ba ne, ƙarya ce kawai, saboda yana musulmi kuma ɗan nan yankin ya siya, to bari a kashe bankin kafin lokacin da za a yi handing over. Muka tashi, na je har wannan headquarters sunanan, na je a wajen na yi sallah a masallacin, na buɗe akawun guda biyu da su, kuma ne wa duniya bayani cewa ƙarya ne wannan maganar, ba gaskiya ba ne. Kuma bayanin mu ya sa mutane saƙo ya kai masu suka gane cewa akwai abin da aka shirya. Lokacin da na je ne wannan, na rantse da Allah akwai waɗanda suka ci billahi allazi la ilaha illa huwa, in su ne, tunda dai gurin nan yana da alaka da kasuwanci, in ba zaunawa za a yi ba a tattauna me za a ba su si wannan, wala ba za su yi ba, sai dai bankin ya rushe. Annaba kana karanta qul ma as'alukum alaihi min ajri. Eh, ko da wasu sun zo da maganan wata tasha can, ana so in sa baki idan abin ya yiwu, na ce kai, in abu ya shafi mutane za a taimaka, ku zo zan shiga gaba a yi maganan mai zan samu kuma za a bani, ba wannan ake ba. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Khalas, shikenan kawai. To yanzu kaman Alhaji Ahmadu Cancan Gine sanda yake dare, duk wanda ke rayuwa a nan yankin, ƙarya ne in kai baka amfana da abin da Allah ya bashi na arziki ba, wani wanda ke da alaka da kai ya amfana. Yanzu lokacin waccan gadan kafin a zo a yi ta ta riga sannan, waye ya yi ta da kuɗin shi? Ba Cancangi ba ne. Lokacin da ya yi ta bai taimaki mutane da ita ba. To ya zan zo in ce kawai wai taimako in an yi sai in ni ya shafa lokacin yake wa, amma raguwan yan uwana musulmi in an yi wai ba taimako ba ne su ya shafe su ba. Saboda haka gaskiyar magana, tun da kaga abin yana fitowa haka yana maganganu, to ba mu sani ba, watakila ko daga cikin sababin da yasa ake yaƙar Dangote wannan yaƙin, saboda kasancewa shi ɗan nan yankin ne kuma ya ji yankin da ba nasu ba, ta yiwu akwai wannan sababin.
So amma dai da izinin Allah za mu ci gaba da bibiyar abin. Saboda haka yadda muke fitar da saƙonni, haka za mu zo mu fitar da saƙo ga abubuwan da suke faruwa. Kuma lallai a irin wannan daurin malamai ya kamata a ga gudunmawarsu a matsayinsa na musulmi ɗan nan yankin da ya kafa abin da zai taimaki mutane. To ba daidai ba ne a bari abin da zai taimaki mutane kuma abin ya zo ya samu matsala. Kuma muna roƙon Allah bi asma'ihi husna wa sifatihi ula, Allah ya yi masa damuwa akan wannan abin, Allah ya yi masa baƙin ciki. Sannan muna roƙon Allah ya tsare dukiyarsa, ya tsare mutuncinsa. Wanda suke so su zama masa damuwa akan wannan abu, muna roƙon Allah ya maganin su akan wannan abu. Abin da ya tasa gaban manufarsa na ya taimaki al'umma akan wannan, to muna roƙon Allah ta'ala ya biya masa buƙatunsa akan wannan. Wannan kenan. Saboda haka zan ba ɗan uwa Malam Abdurrahman yi ilqa'in wasu kalmomi. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.